لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na aikin haji a sauƙaƙe. Shiri ne wanda muke tattaunawa tare da babban malaminmu, Malam Abubakar Saminaka, tare da cewar sunan nasa da tsayi dai, amma insha Allah zan ƙoƙarin abin nan. Shiri ne wanda ake kawo muku daga gidan Afirka TV 3. Muna fatan masu sauraro ba su yi nisa da kusa da abin kallon su ba. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, malam yana tattaunawa akan hikima ko hikimomi da suka sanya aka ɗora aikin hajji akan mu. Malam ya koro bayani, lokaci ya yi. To insha Allahu yanzu za mu ɗora bayan sallama ga malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa musulmi maza da mata, ya iyayena da kannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙara kaddarta mu da samun kanmu cikin wannan babban gida mai albarka na Africa TV 3, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi wani ɓangare daga cikin ɓangarorin addinin musulunci, shine aikin haji, wanda muna fatar dan bayanin da za mu yi Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaidan. Idan ba a manta ba, mun yi magana akan hikimomin wato aikin haji, wanda babban shine tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, wato bautar da mutane ƙarƙashin karantawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su bauta ma Allah. Na ƙarshe wanda muka kwana a kai, wato ba mu kammala ba, shine kashe-kashen wato wujuhul ihram, wato ayyuka na aikin haji, wanda mun yi magana akan tamattu'i kamar yadda aka ji, wanda insha Allah ina ganin za mu ɗora kenan ta abin da ya shafi kirani.
Na'am. Na'am. Shafi qiran. Na'am.
Wato an ce kirani,
Na'am.
wato da ji kaga gwamawa ake nufi, ko ba haka ba?
Na'am. Haka dai.
Qarana yuqarinu qiranan.
Na'am.
Ina fata muna tare sosai.
Na'am.
Kama qatala yuqatilu qitalan ko muqatala, wa'annan su ne masadir nashi, duk da yake akwai dan wasu wa'anda ba su yi shuhura ba.
Na'am. Na'am.
Sai dai mutanen suna cewa ƙirani, wato ƙirani ba a cika cewa ƙirani ba.
Na'am. Na'am.
Amma babu laifi, akwai qatala yuqatilu qitalan, wasu na ƙara ya'un din, amma ba a cika ƙarawa ba.
Na'am. Na'am.
Qarana yuqarinu kiranan ko muqarana, to ba a ce mai muqarana don bai shuhura da wannan ba shi kuma, tunda na aikin hajji ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma ga awon masdarin ya halatta ka ce muqarana, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Amma an yi yawan yare a ce mi kirani, kirani, amma da Hausa ma Hausa suna cewa kirani.
Ƙira ne. Ƙira.
Ina fatan muna tare sosai, kuma bai da laifi.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya taimaka mana.
Amin ya rabbal.
To kirani ko wani abin da zai biyo bayan shi wanda 'yan malikiyyar mu suke ambata rahimahumullah, wato irdafi kenan.
Na'am. Irdafi. Na'am. Na'am.
Wato mutum na cikin wata ibada ya gargado wata ibada ciki, kamar mutum na aikin hajji ya gargada umra ciki ko wani abu makamancin haka, ko ya fara umra kai tsaye ya ɗanyi kawai sai ya sako hajji ciki.
Na'am. Na'am.
Wannan ai irdafi kenan, tunda ba tare ya fara ba, da tare ya fara sai a ce kirani.
Na'am. Ba tare da
To amma to tunda wannan ya fara sai ya sa wani, sai su ce mishi irdafi, amma duk kirani ne.
Na'am.
Ina fatan muna tare. Shi yasa wasu ba su damu da cewa sai sun kawo kirani irdafi wani iri ba, duk kirani ne.
Na'am. Na'am.
Allah ya taimaka mana.
Amin ya rabb.
To kirani dai shine haɗawa tsakanin niyyar haji da umra.
Na'am.
Niyyar haji da umra.
Da umra. Na'am.
Ina fatan muna tare.
Na'am.
An fahimci wannan?
Na'am.
Zance rajihi duk wanda labbaika hajjan wa umra ko labbaika umratan wa hajjan yayi, duk da yake mu ga mazhabin mu na Maliki suna cewa muqaddiman al-umrata, wato yana mai gabatar da umra ala al-hajj, baka cewa labbaika hajjan wa umra, sai dai labbaika Umratan Wa hajjan, haka mutanen mu suke gani.
Kafin. Na'am. Wa hajjan.
Ina fatan muna tare sosai.
To ko malam suna kallon saboda in ka ɗauko niyyar dole sai ka fara yin umra sannan za a tafi aikin hajji.
Haka shi ke sa suna ganin sai an fara da umra din. Amma zance rajihi, akwai manasikul hajj na al'allama Ibn Baz rahimahullah. Tambihi, wani na ganin ina magana al'imam Malik ba ya kamata a kawo Ibn Baz ba ko Albani ko wani abu. Eh, ga gwamawa tsakaninsu bai kamata ba, amma ga saƙon da suke ɗauke da shi ya kamata, don saƙon ba nasu ba ne, ba na Albani ba ne, ba na Bin Baz ba ne, ba na al-Imam Malik ba ne, saƙon na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ya aiko shi da shi.
Gaskiya.
Shi kuma duk wanda ya isar da shi duk yayi.
Duk yayi gaskiya.
Illa ga rinjaye Bin Baz su Albani ba tsaran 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 Kware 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 kuwa.
Irin su Malik ba ne ba. Zamanin ma albarkar ba iri ɗaya ba ne ba.
Yawwa, alhamdulillah. Amma ita shari'a ita kullum abin da take buƙata da na ƙasa da na farko da na baya duk a haɗu dai wajen neman yarda.
Me aka faɗa ba waye ya faɗa ba.
Allah ya saka da alkhairi. Don haka wannan shi ake ce makirani, wato mutum ya je ya gwama ibada umra da hajji gaba ɗaya ya ta tafiya. Wannan shi ake ce makirani.
Kala na biyu kenan, sai
Kala na biyu kenan. Kala na uku kuma shine wanda ake ce ma ifradi. Wato mutum ya zo ya yi niyya hajji shi kadai, ya yi tayan shi ba yayin wani abu sai ya kammala.
Na'am, sai
Ya yi ta zama cikin ihrami. Kila ya tashi ya je 1 ga watan Zulhijja, to yana nan ya je ya yi ɗawafi. Bayan ya yi ɗawafi ya je ya yi sa'ayi, ya yi sa'ayi, yana nan yana ta ba aski, ba sai yana nan cikin ihramin shi
To shi nan ba aski, zai tsaya a cikin ihraminsa har sai ranar tarwiya, ranar 8 ga wata sannan zai
Allah ya saka da alkhairi. Ranar 8 ɗin kuma sai a ɗora da a wuce.
Sannan a tafi Mina.
A je Mina da shi, a yi abin da za a yi Mina, a je Arafa, a je Arafa, a dawo Muzdalifa, a zo Mash'ar haram, a zo a je Hijamra, a yi mi, a je a tsaya nan, ko kuma a dawo toron nan, a je a yi tawaful ifada, ko kuma a tsaya sai an ƙara kwanakin ma
A taho A tafi Muzdalifa. Sannan a dawo Makka, a yi Ayyamu tashriq.
Eh, sannan a je a yi tawaful ifada din idan an yi at-tahallulul akbar. To wannan shine ifradi. In ya so, in mutum ya gama ifradin ya kwance harama shi, yana iya shi umra kuma. Duk dai za a ce da ya yi ifradi, tunda bai gwama su ba, kuma bai yi umra kafin hajji ba, sannan bai zo ya irdafin wani ba, kaga ya irdafi kenan, ya yi ifradi.
Ya yi ifradi.
To mu ga Malikiya wannan hajjin na ifradi suna cewa ya fi lada, saboda sabanin da ke tsakanin malamai, shin Annabi shin ifradi yayi ko tamattu'i ko kirani? Wannan malamai na da saɓani da yawa, illa da dama sun tayi akan cewa Annabi tamattu'i yayi. Sai dai ƙaramin mutum, wato iri na ƙaramin ɗalibi, in ya duba zai ga kamar za a ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ifradi ne yayi ko kuma kirani ne yayi. Wannan to ala kulli halin wani yafi, Allah subhanahu wata'ala ya kawo abin haka saboda mutane su yawaita wajen aiki na alkhairi. Sai dai shawara, abin da nake cewa, ni ma ba ni adda ra'ayin ba. Na fahimta ne cikin bayanin al'alamatu Shankiti Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Mukhtar al-Jakni al-Shankiti al-Muritani al-Maliki al-Afriki rahimahullah. Wato mukaddima ta tafsirin shi Adwa'ul Bayan, wanda aka ce dalilin haɗuwar shi da jagorori na ƙasar Saudiya, ƙasa mai albarka, ƙasa mai tsarki ko? Ya ɗan tattauna ne da wani malami cewa wani irin wajihu na ihrami ya zo da shi. Ya ce ya zo ne zai yi tamattu'i, zai yi ifradi. Ya ce ifradi halla tamattu'an, me yasa baka yi tamattu'i ba? Sai ya ce eh, saboda ifradi ya fi lada. To shine suka ji masu tattaunawa da shi, ƙarshe ya bayyana mishi abin da yasa ya ce ifradi ya fi lada, saboda shi ya taɓa yin tamattu'in, kuma muddin shi ifradi yana ɗaya daga cikin huskokin aikin hajji, in ni yayi kaga kuma na kewaye huskokin duka. Kila a ce na taɓa zuwa aikin hajji na yi tamattu'i, to kuma na taɓa zuwa kuma sai in samu ko in yi kirani wata rana, wata rana kuma sai in sai Saboda ita sunna in dai har an ce ga abin da ake yi, kowane ana buƙata a yi ai.
Mutum ya rinƙa caccanzawa. Yawa duka daidai ne.
Ba za mu ce kaza kurin ya fi, tunda kowane kaga Allah ya ce ayi, ya yarda ayi, ai yana da kima kenan.
Gaskiya.
Ina fatan muna tare. Don haka nace shawara ce, kuma nace ba ra'ayina ba ne, me yasa na fahimta ne ga wancan.
Gaskiya ne.
Ina fatan muna tare sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Malam, shi ina fahimta kenan cikin waɗannan nau'ikan aikin hajji da ka kawo mana guda uku. Kenan ɗan bambancin su bai wuce shi wanda zai yi tamattu'i shine in ya je ya yi umara zai yi aski ya cire ihramin sa.
Zai yi aski idan akwai kwanaki da dama.
Akwai ragowar kwanaki.
In babu ya yi saisaye don ya ɗan wanzar da wani abu na gashi da zai yi saura, in ya ƙara aikin hajji ya samu abin da zai aski. Shawara kenan da malamai suka ba su.
Na'am, shine abin da ya bambanta su kawai. Ma'ana shi mai ifradi da mai
Da mai kirani gwame suke su ba
Da shi yau wasu mutum ba zai aski ba.
Ba sai ya kammala.
Ko da ragowar kwanaki zai zauna a cikin ihraminsa sai ranar tarwiya sannan zai tafi.
Ƙwarai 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 kuwa. Shi kuma tamattu'i shi akwai aski tsakani, akwai ɗan jin daɗi da zuwa Jidda a yau 'yan abubuwa haka a dawo da sauransu.
Malam, to Allah. Gaskiya ne.
Eh.
To malam, mu koma maganar miƙati malam.
Eh.
Ko ihrami.
Eh, miƙatin shine dai.
To mu koma malam maganar miƙati. Malam, wai shi miƙatin nan ya iki ko musamman mutanen da muke magana da yaran su, su a ina miƙatin su yake ne?
Gaskiya ne. Shi dai miƙati, kalmar miƙat ga lugar Larabci tana iya ɗaukar miƙati na lokacin yin abu ko bagiren yin abu.
Na'am.
Bagiren da ake yin abu ko kuma lokacin da ake yin abu.
Ma'ana na guri da na lokaci.
Da lokaci.
Na'am.
To wannan miƙatin da aka ambata, malamai kuma haka suka yi bayanin shi cewa akwai almiƙatu zamani, akwai almiƙatu almakani.
Na'am. Al-makani, na'am.
Almiƙatu zamani shine wato lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙayyade a yi aikin hajji a cikin shi, wato a yi niyya a je a fara aikin hajji.
A waɗannan lokutan. Na'am.
To wannan shi ake ce ma almiqatu zamani. Shi kuma shine aka yi bayani can lokacin da na kawo aya alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja fa hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Ashhurun ma'luma. Fala rafasa wala fusuq.
To wannan kaga ya hada da Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja.
Da Zulqa'ada da Zulhijja. Na'am.
Ina fatan muna tare.
Haka ne.
To duk mutumin da ya je ya kulla harama ya yi niyya aikin haji cikin watan Ramadan, to bai yi ba, saboda bai aukar da shi cikin zamani ba.
Na'am. Bai yi ba.
Dama akwai al'asbab, shari'a idan tana da sabab, to in ka yi ta ba a samu wannan sabab din ba, to ai ba yayi.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Ina fatan muna tare sosai. Yanzu misali sallah azhar, aqimi salata da duluki shamsi ila ghasaqil layl, shine sabab na yinta.
Haka ne.
Babu dama in tashi in yi azhar da ƙarfe 9 in ce ai na yi azhar.
Ba zai yi ba gaskiya.
Inda juma'a ce nan akwai saɓani tsakanin malamai, amma wannan azhar ita azhar, to kaga ban da dama in yi saboda babu ba miƙatin ta bai shigo ba.
Amma azahar lokaci bai shiga ba, dole sai lokaci ya shiga.
To shi yasa ita ma shi ma aikin hajji yana da wannan. Dole ne ƙa'ida idan mutum zai yi aikin hajji ya kasance ya ƙulla harama shi, wato ya yi ihrami da abin da zai yi tamattu'an ko qiranan ko kuma ifradan a cikin ɗaya daga cikin wayannan watannin. Idan ya je umra zai fara gabatarwa ya jira da baya shi kenan, amma dai lallai ya kasance cikin wannan zarafin.
Na'am. Na'am.
Wannan shine miqat az-zamani.
Na'am.
Al-miqatul makani shi kuma, to muna magana akan miqatul zamani.
Na'am.
Ita umra ita ba ta da wani lokaci da aka ƙayyade mata, kullum lokacinta ne, sai dai irin kwanakin aikin hajji, a kwanakin idi su ɗaya ne, amma ba su ba ko ina ko wata rana lokacinta ne.
Ai. Na'am.
Sai dai ita umra duk da yake tana haka, akwai wanda aka koyi da shi, shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To yana da kyau a yi koyi da shi, ya yayi ta ita kanta, don an ce kullum ana yi kuma bai yiwa kuma ka zo ka yi ta yi, ka yi ta yi, tunda ya hika sanin Allah, ya hika sanin addini, ya hika ƙauna Allah, ya hika ƙauna addini, ya hika son lada, ya hika son
Kai ta ƙwarai. Sai mutum ya kalli ya Annabi alaihi salam ya yi.
yawwa. Ina fatan muna tare sosai. To wannan shine abin da ya shafi al-miqat az-zamani insha Allah.
Gaskiya ne. To malam, kafin mu tafi almiqat na makani din insha Allah, na ga ana nuna mana lokaci yayi, za mu je hutun rabin lokaci.
Eh, gaskiya ne. To ai babu lahi, hutu ai ana buƙata.
To amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallon mu da sauraron mu, kar dai ku sha'afa, kuna tare da mu a gidan Afirka TV 3 a cikin wannan shiri na mu koyi aikin haji a sauƙaƙe, inda muke tattauna akan abin da ya shafi lokacin aikin haji, lokaci na lokaci da kuma na guri. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora. Assalamu alaikum warahmatullah.
لا شريك لك لبيك.